Rayuwar da suke ciki. Kuna gani dai ran da aka ba da mulki ran 29 ga wata, ranar sai ga saurayi da budurwa a Eagle Square. Aka zo aka ce ina za ku, ko ba ku ne ku na farko. Waccan ta kalli wannan, aka ce a kawo kati. Sai ga wanda kati ne shi bai sani ba ma. Sai da ya tambaya wanda kati ne aka ce ai kore ne. Ga manyan mutane inda aka saba shiga ana gwamna. Suna cewa kore ne aka ce ku tafi can, can ka can, can, can. Wannan ne wannan bakin ciki. Ga Rabi'u Kwankwaso shekara da shekaru na ban gwamna, amma ga mutunci ga daraja. Ba wai a NNPP kawai ba, a dukkanin jama'iyyun nan ba jama'iyyar da yau ba ta tunanin ina za a yi magana da Rabi'u. Wannan ba darasi ba ne? Amma ka san wasu zuciyar kare ce da su. Bayan an kore su a Eagle Square, yamma na yi ana cin abinci, suka sake ɗiban jiki suka tafi. Ba zuciya. Idan kuɗi aka samu me amfanin kuɗi? Me za a ci da kuɗi? Wanda gurin makoshin ma yadda za a haɗiye abincin shi kansa matsala ne, kai ka san ba yadda za a ji daɗin cin abinci. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na darasi musamman a shugabanni da za su taho nan gaba, da ma wanda suke ko dai ka bi layin haske ko ka bi layin duhu. Kowa yana da zaɓi. Amma dai babban abin jin daɗi shine yanzu ga layin ya fito. Sanda mu muka yi namu muna kyauta zaton cewa nan ne alheri, a taimaka wa jama'a, jama'a su samu nutsuwa, jama'a su samu aikin yi, su samu ilimi, a zauna lafiya. Wannan layin